What's up, curious guys? Idan ba ku manta ba, a bidiyo na na baya na gaya muku cewa ana samun millions ko kuma har billions of transistor a cikin wani injin guda ɗaya, misali ko waya ko laptop ko desktop haka. To abin da zai fara zuwa kanka shine, ta yaya ake yi a saka wannan billions of transistors ɗin da ne magana a cikin bidiyo na na binary code akan wani abu ƙarami? Ya sai ya ɗauka? Ya ƙananun abubuwan suke? Wanda hallawa a bidiyo na na baya na ba ku manta ba, na muku bayani akan cewa wayannan abubuwa ta fa ba su kai girman gashin mutum kwalli ɗaya ba. To ga yanda ake kera su nan. Wani kamfani mai suna ASML shine ke da alhakin kera wannan abubuwan, kuma da yawa da cikin wayoyin da muke aiki da shi muna da wannan chip nasu din na wannan kamfanin a cikin wayoyinmu. Mu bari ga muku yadda suke yi. Na'urori irin su Nvidia, Apple, Samsung, Sony da dai sauransu duka suna amfani da chipset na wannan kamfanin ASML, kuma ga yadda suke yi. ASML machine ya kasance wani machine ne wanda aikin shi hankalin mutum ba zai ɗauka ba, musamman ma idan kai ba curious guy ba ne. Saboda a yanda abun da yake gyaruwa shine ASML machine zai na harba wasu narkakkun tin. Ina aka ce tin wani sinadari ne na ƙarfe, girman shi bai kai girman gashin tilin mutum guda ɗaya ba. Idan ya haɓa wancan, sai wani laser again sai ya aiming, ma'ana sai ya saita wancan narkakken tin ɗin da aka haɓa kan iska ɗin. Wannan bai na ga muku abin da yake faruwa ba a tsakanin sakanni ba. Sai ya haɓa wancan laser. Idan ya ji da wancan narkakken tin ɗin, sai ya wato tafasa shi. Idan ya tafasa shi, sai mai da shi plasma. Wannan plasma ɗin kuma ɗaya daga cikin wato state of matter guda huɗu ne da ake da shi. Na sa secondary school an gaya muku cewa state of matter guda huɗu ne: solid, liquid and gas. To ba haka ba ne. State of matter guda huɗu ne: solid, liquid, gas and plasma. A misali, solid shine sandararren abu kamar dutse, liquid kuma shine abu ruwa ruwa kamar mai ko ruwa ko wani abu, sannan gas kuma abun da yake iska iska, irin kamar gas da muke aiki da shi, irin su inhaler, irin su hayaki da dai sauransu. To plasma kuma shine irin su wuta. Yanzu idan kana ganin wuta yana ƙone akan candle, shi wutan shi menene? Idan ka duba za ka gani, za ka shi ba sandararren abubuwa ba ne, saboda haka ba za ka kira shi solid ba. Sannan shi ba abu ruwa ba ne, ba ka kira shi liquid. Sannan kuma shi din ba gas ba ne, ma'ana shi yana cire hayaki ne, amma shi karan kanshi ai ba hayaki ba ne. Saboda haka kamar irin su wuta, irin wancan ne plasma. To idan ya wato ainihin tafasa shi ya koma wancan plasma state din, a wancan lokacin plasma din, kar kuma ta dama shi wannan molten tin din, ma'ana wannan narkakken sinadarin tin din, a narke yake. Bayan a narke yake, aka har tafasa shi. To a wancan lokacin plasman wancan tin din ya fi shimfiɗan rana zafi. To a wancan lokacin ne ba, saboda gashi ya tafarfasa, sannan kuma yana da zafi sosai, yana fitar da wani haske na kiran shi da ultraviolet light, wato UV light kenan. To a nan ne ma abu zai ƙara daure ma kai. Wancan hasken ne suke buƙata. Abun da suke yi shine suna nuna wannan hasken inda zai je ta hanyar amfani da madubi da aka fi sanin su da suna hyperprecise mirrors. Wayancan ne za su yi guiding na wannan beam of light zuwa kan inda akwai pattern na wannan chip ɗin. Ma'ana chip ɗin da ake so a yi designing na wannan wayan ko kuma na'urar ka din, an riga an zana kusurwan yadda abu zai kasance. To sai a yi guiding na wancan UV light din zuwa wancan pattern din. To stencil da yake ɗauke da wannan zane na sabon chip ɗin da ake so a kirkira din, wancan pattern din ne ake reflecting nashi akan super thin slice of silicon, ma'ana sinadarin silicon na kwaikwai sosai, super thin. Wancan ne za a yi reflect na wannan pattern ɗin da ake so a kirkira na wannan chipset ɗin akan shi wannan super thin slice of silicon ɗin, wanda kuma akai an shafe shi da light reflective chemicals, ma'ana duk wasu sinadarai ko kuma ce duk wasu chemicals ɗin da suke iya reflecting na haske. Na san madubi dai, idan haske ya haska madubi, za ka iya setawa ga inda hasken zai ƙara zuwa, ma'ana idan yadda ka yi reflecting na wannan mirror ɗin zai je inda kake so ya je. Wancan bana kiran shi suna reflecting. To an shafe shi ne da wato chemicals ɗin da suke wato light reflective. A daidai wannan gaba, na san idan kai ba curious guy ba, kanka ma zai iya fara ciwo. To haka wannan mashin ɗin yake maimaita wannan processing, ma'ana yake maimaita wannan hanyar zuwa dubunnan lokuta, wanda hakan ne zai sa ya dinga gyara layers of layer, wato ya dinga gyara shafi bayan shafi na wannan chipset. Wannan ne zai sa daga ƙarshe a samu a gyara wannan functional chip ɗin. Sannan kuma ga inda mu zai kara daure maka yi. Wayannan patterns na wannan chips ɗin fa, they are super intricate, ma'ana an yi su ne with perfect details, wanda tsakanin wani chip da wani chip bai wuce tsakanin atom ba. Ka san menene atom? To ban san yana iya ma bayani haka ka fahimta ba in kai ba dan biology ba ne ko kuma kai ba curious guy ba ne. Amma farko idan kana so gane menene chip, menene transistor da ta faɗan nan, dole ina da sai ka koma ka je ka kalli video na binary code, wanda yana nan akan Facebook da kuma YouTube. To haka wayannan billions of transistors din za su kasance suna jere, wanda space din da yake tsakanin su, tilin gashin kan gaba da ya shiga space din da yake tsakanin su ba. Kuma idan ɗaya da ɗaya, wancan chip ya ɓaci. Idan kana so gane how accurate wayannan machines suke aiki, bari maka wani misali. Kamar misali ne ba a aje kwandala na kuɗi a wani ɓangare a nan duniya, sai a saite shi tun daga duniyan wata, a saite shi ya zo yadda ke cike shi. To kusan haka ne accuracy wannan ASML machine suke aiki.
Ina fata kana fahimta. A kana fahimta kuwa? To dai a takaice maimaici a nan shine yadda ake gyara wayannan chip ɗin shine ASML machine da suke harba wani ƙaramin molten tin. Haka ta molten tin, wato narkakken sinadarin tin ya ce tin, wani ƙarfe ne daga cikin ƙarafa da ake samu a duniya. Akwai wanda ake yin gongomi ma da su, irin gongomin tumatir, gongomin kifi, gongomin shinkafa da sauransu. To irin wancan ne ake haɓa wani fili daga cikin wannan narkakken wato sinadarin tin wanda bai kai girman gashin mutum ba. Daga nan ne sai wani laser a kin ya kara a kara sita wani laser ya harba wancan narkakken sinadarin tin nan, sai wato ainihin tafasa shi. Idan ya tafasa a wancan lokacin yana da zafin da ya fi na shimfidar rana zafi. A wancan lokacin yana sake wani haske da irin shi da suna UV light. To wancan hasken ne ake direct na wancan hasken akan wato wani pattern wanda kuma ake reflecting nashi akan super thin slice of silicon, wanda kuma ana maimaita wannan na lokuta da dama don a samu a gyara chip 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 har kusan guda biliyan ɗaya akan ɗaya, ɗaya akan ɗaya, wato layers by layers. Shegiya kimiyya, bar wasa, nemi ilimi yalla bai brother.